To akwai kuma wani zazzaɓi da ike tashi wanda shi kuma ana iya samun sa ne dalilin ɓangaren wato overhot a cikin ƙwaƙwalwa ko lakar gadon baya. Dalilin wannan samun ƙarfin zafin ana iya samun bacterias ɗin da ainihin take mamayar shimfiɗu na ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Masu kallon mu, jin mu da sauraron mu a wannan fage na ilimtarwa, wayar da kai da binciko mafita, wato education, research and awareness for Salihan Nur Traditional Medicine. Ina yi wa ɗaukacin al'umma sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka waɗanda suke kallon mu da sauraron mu sun san me ainihin wa'annan maganganu. Wa sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙani da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale cikin birnin Kano, Najeriya. ‘Yan uwa, a wannan lokaci ya kamata mu duba da nazari mu gano me ya kamata mu tattauna dangane da mas'alolin al'umma. To idan muka ɗauki mas'alar da take bayyanuwa ko take burinƙasuwa ko ainihin take ɗaga wa al'umma hankali, za mu iya cewa akwai gobarar jini. In aka ce gobarar jini, ta yi daidai da ka ce matsaloli na cututtuka na zazzaɓi. Shi zazzaɓi kala-kala ne: akwai zazzaɓi na ƙwaƙwalwa, akwai zazzaɓi na jini, akwai zazzaɓi na wato ɓangaren cikin ciki. In aka ce zazzaɓi na ciki, ka ɗauko ɓangaren abin da ya shafi digestive system, wato gurɓataccen ruwa ne da al'umma ke sha sai ya zamar musu wasu parasite ko wasu bacterias irin su salmonella. To da yawa irin waɗannan bacterias ɗin na iya mamayar cikin hanji, ta haka ake cewa mutum ya samu da wato typhoid, na zazzaɓin typhoid. Shi zazzaɓin typhoid, wato mu gano cewa katutu ne na wasu miyagun halittu masu kama da tsutsotsi, ko in ce ƙwayoyin cututtuka masu kama da tsutsotsi, ko in ce kaska, wanda suke ɗamfaruwa da shimfiɗar hanji ta ciki ko ta waje, sai su dinga zuƙar jinin da hanji yake rayuwa. Wani lokacin su zama sun ɓuɓɓula shi ko sun faffasa shi ko sun yayyaga shi ko sun haifar da ƙurajensa. Ta haka sai zazzaɓi ya kama jikin ɗan adam. Wannan zazzaɓin mummunan zazzaɓi ne wanda wato za ka ga bai fiye sauka immediately ba. Sannan akwai zazzaɓi na biyu wanda shi kuma wasu parasite ne externally suke hawa kan fata. Misali in ka ce wato sauro da sauran ƙwari wanda za su iya cizon ka, sai su sa maka wani parasite, shi wannan sai su sa maka wani kamar ainihin viruses. Wannan viruses ɗin zai tafi jini, in ya shiga jini sai ya tafi cikin hanta, in ya tafi cikin hanta sai wasu ƙwayaye su dinga tashi. Idan waɗannan ƙwayayen suka tashi sai su dinga mamayar hanta. To yanayin yadda ita kanta hanta Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye ta ne don ƙyanƙyasar da ainihin wato jini sabo. To ta haka sai ka ga an samu akasusuwan da hakan na iya faruwa, cewa ainihin an samu mummunan zazzaɓi a cikin jiki.
Wanda wannan mummunan zazzaɓin na iya kawo zafin jiki, na iya kawo kasala, na iya kawo ciwon gaɓoɓi, na iya kawo ciwon kai, na iya kawo ɗacin baki, mutum ya dinga jin bakinsa yana ɗaci, wani lokacin ya samu ainihin rashin ainihin taste, duk abin da zai sa a bakinsa ya ji ba shi da daɗi. To an samu zazzaɓi na malaria.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da waɗannan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.
To akwai kuma wani zazzaɓi da ike tashi wanda shi kuma ana iya samunsa ne dalilin ɓangaren wato overhot a cikin ƙwaƙwalwa ko lakar gadon baya. Dalilin wannan samun ƙarfin zafin, ana iya samun bacterias ɗin da ainihin take mamayar shimfiɗu na ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Shimfiɗun ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya, wato su ake kira dura mater. Akwai dura mater, arachnoid mater and pia mater. Waɗannan su ne mayafin ƙwaƙwalwa wanda ake kiransu meninges. Wannan meninges ɗin wato shimfiɗa ce da ita tai containing ɗin ƙwaƙwalwar, ita tai containing ɗin lakar gadon baya. Idan aka samu wato bayyanar wannan bacterias ɗin da ta yayyaɓu a kan wannan shimfiɗar, to shi kenan sai ta haifar da wasu nau'ika kamar ƙuraje-ƙuraje. To samun waɗannan ƙurajen su ne suke haifar da wato jin wato ciwon ciki, wani lokacin tasowar amai, wani lokacin a samu ƙarfin ciwon kai ta kowace fuska. Idan ciwon kan ya yi zafi, sai a samu zazzaɓi mai ƙarfi a cikin jikin ɗan adam, sai mutum ya yi ligib kamar ya suma. Ana iya samun seizing na gani, wato mutum ya dinga ganin bishi-bishin gani, ko kuma a samu seizing na ji, ya dinga ji sama-sama, ko kuma ya samu seizing na jin ƙanshi da wari, ko kuma ya samu suna yanayi na iya haɗiyar wani abu ko cin wani abu i gagare shi. To wannan ana iya tafiya ko sannan ya bayar da rashin ƙarfin jikinsa, ɗaurewar jiki, wato rashin ƙarfin gwiwoyi, har ma ya kasa tafiya. To wannan ana iya cewa an samu wato malaria meningitis. In aka ce cerebrospinal ko in ce malaria meningitis. In aka ce malaria meningitis, wato zazzaɓi ne da ike attacking ɗin lakar gadon baya da ƙwaƙwalwa. Irin waɗancan nau'ikan suke haifarwa, wanda ike ba da mummunar gobara a cikin lakar gadon baya, wanda ke ba da mummunar gobara a cikin wato ainihin ƙwaƙwalwa. Har shi ne za ka ga mutane suna surutai, za ka iya rantsewa sihiri aka yi musu ko kuma aljanu ne suka same su, kuma duk babu ɗaya daga cikin wato ainihin abin da za a iya kiransa sihiri ko za a iya kiransa aljanu. A'a, Malaria ne, meningitis, wato zazzaɓin ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya, ko kuma zazzaɓi na typhoid, ko kuma zazzaɓi na ainihin malaria. An fahimta ko? To hakan na iya sanyawa mu zo da wani tagomashi. Ɗan uwa, duk abin da za a iya yi maka, to na san cewa za a iya baka treating na analgesic, wato anti-inflammation ko anti-inflammatory. A mu a gargajiyance babu wata allura da za a iya yi maka dangane da typhoid, malaria da sauransu, a ce za a baka pain reliever da sauransu? Eh, akwai. Lallai ne ɗan uwa, idan ka samu irin wannan attacking na zazzaɓi, akwai wani tagomashi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana, wato shi malaria ko ɓangaren yanayin matsalar cancerous, ko ɓangaren wato ainihin gout, ciwon ƙafofi, ko ainihin cardiovascular, ciwon zuciya, ko kuma wato inflammatory diseases, nau'i nau'i na cututtuka. Menene abin da za ka ɗauka ya magance maka wannan, banda wancan zazzaɓin ƙwaƙwalwa, banda wancan zazzaɓin typhoid, banda wancan zazzaɓi na ainihin wato hanta, an fahimta ko, malaria da kuma wancan meningitis da kuma abin da ya shafi typhoid. To duk wannan abin da za ka yi ɗaukansa generally, akwai wata halitta, wani tagomashi da Allah ya kawo mana wanda ake kiransa tsamiyar maharba. In ka ce tsamiyar maharba, bature ma ya kira ta da hunter tamarin, hunter tamarin, wanda a botanical name ya suke kiranta? Wato Nelsonia canescens, Nelsonia canescens. Wannan tsamiyar makiyaya a ƙasa kana buga, kana ɗora ta kai gogunan ɗinta, za a ƙasa Nelsonia canescens, Nelsonia canescens, za ka ga ta bayyana. Shimfiɗaɗɗen tsiro ne wanda in ka tsinci kansa da ka tsotsi wannan kan, za ka ji ina tsami tsami. To shi ake ɗauka a wanke, ana iya powdering ɗinsa kuma ana iya dafa shi. Idan kana so kai attacking ɗin zazzaɓi kai tsaye, ka samu ainihin wato artemisia. Artemisia ita ce tazargade. Idan ka haɗa su 50-50, tsamiyar makiyaya ko maharba da ainihin tazargade, in dai za ka dafa su, ka tace su, ka sha, to kai tsaye cikin 'yan ƙananan lokuta za ka ji ciwon kai yana sauka, za ka ji zazzaɓi yana sauka, za ka ji ciwon gaɓoɓi na sauka, za ka ji zafin jiki yana sauka, za ka ji gumi ya rufe ka, sai ka samu sukuni, ka samu nutsuwa. Za ka dinga shan ƙaramin kofi safe, ƙaramin kofi rana, ƙaramin kofi yamma. Ƙananan yara cokali 3 safe, 3 rana, 3 dare. Dangane da zazzaɓin da ake ciki wanda ke iya ɗaukan hankali, ya tayar da hankali ga mutane, a dinga ganin sumbatu ne na shaiɗanu. A'a, ba sumbatu ba ne na shaiɗanu. Don haka akwai abin da ake kira haɓoje, ciwon Fulani. To na ga ana nuna min lokaci ya yi. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙani da Salihan Nur, a wannan fage na bayyanar da ɗaya daga cikin ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana, tsamiyar maharba, wato Nelsonia canescens. Nelsonia canescens, da turanci Hunter tamarin, Hunter tamarin, wato tsamiyar maharba, da artemisia ita ce tazargade. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.